Ƙananan 'yan kasuwa a garin Dukku sun yaba wa Gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya bisa samar da fitilun tituna masu amfani da hasken rana da ake kira sola, lamarin da suka ce ya kawo sauyi mai kyau ga harkokinsu na kasuwanci. Fitilun, waɗanda aka girke a manyan hanyoyi da wuraren kasuwanci, sun taimaka wajen tsawaita lokacin kasuwa da ƙara tsaro har ma da yawan masu sayen kayayyaki, musamman da dare.
Gaskiya wuta ta yi amfani sosai don mun daina amfani da toci. Duk dai wanda ke kasa nan bakin hanya, mafi yawanci gaskiya an daina amfani da toci. Wuta ta abin nan, wuta ta taimaka sosai. Amma iya kaɗai ba, har da masu wucewa, irin masu tafiya haka anguwa dai zuwa masu abin nan da ko da mutum ya yi dare ma bai da fargaba.
'Yan kasuwar suka ce tun bayan samar da fitilun titunan, harkokinsu suka farfaɗo, inda suke samun ƙarin masu saye da kuma ribar da ta fi ta baya.
Da totila ne haka muke haskawa. Eh, da totila ne muke haskawa. Amma kuma da aka samu haske sai aka bar haskawa kawai. Ya zama in an zo an zauna dai magana ya ƙare kawai, sololi za su kawo, an samu ci gaba. Lallai shi ne. Lallai akwai, sai dai mu ce mun gode wa Allah, kuma Allah ya ƙara masu buɗi, Allah ya ƙara masu yadda za su ƙara taimakon bayin Allah. Lallai shi ne abin da za mu iya gaya kansu.
Gaskiya sana'a yanzu tana tafiya ba kamar da ba. Da yake daga nesa za a hango kayan ka zo.
'Yan kasuwar sun bayyana cewa samar da fitilun titunan ba kawai ya bunƙasa kasuwanci ba ne, har ma ya ƙara zaman lafiya da walwala a garin na Dukku da ke ƙaramar hukumar Dukku a arewacin jihar. Sun kuma yi kira ga gwamnati da ta ci gaba da samar da irin waɗannan ayyuka domin ƙara bunƙasa tattalin arzikin al'umma. Daga Gombe, Hassan Lawan Koli, WTV.